To, yawan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Dai ba manta ba, muna tare da Barista Haruna Magashi, wanda ya kasance yana mana bayani dangane da tambayar da muka yi masa, sai kasance kuma wayar tasa ta katse haka. To, insha Allah yanzu za mu juya zuwa gaba da samu ji sauran bayanan da yake so ya mana, wanda insha Allah kafin mu sallama da shi. Assalamu alaikum, barista.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, barista, kana cikin mana bayani sai ya kasance wayar ta katse haka. Muna so ka ƙarike mana bayanin da kuke so ku ƙarasa, insha Allah.
Na'am. Abin da dama nake bayani a kai shine me zai faru ranar Talata, ranar 15 ga wata, idan ranar da aka ce za a fara sauraron wannan kes na su malam. A ka'idar shari'a, tunda an ba da sammaci, shine wannan cajin kenan, a kai wa wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma. To, an kai su malam sun ƙi karɓan caji ɗin. To, abin da zai faru shine idan aka zo kotu, in aka kira kes ɗin, idan suna da interest za su kira kes ɗin kenan, za a tambayi shi rajistara da aka ba shi sammaci ya kai, cewa ya kai sammaci. To, shi kuma zai ba da labarin abin da ya faru, cewa ya kai sammaci amma malam bai karɓa sammaci ba, ya koro shi da sammacin. To, a wannan lokacin ya rage abin da kuma kotu ta ga dama ta yi. Kotu za ta iya tambayar mai gabatar da kara, ma'ana lauyan gwamnati kenan, cewa me za su ce game da wannan. Shi kuma yana da zaɓi, zai iya cewa misali a yi abin da ake kira substituted service, a kafe shi wannan sammaci ɗin a jaridu, kaman ya zamana kamar an ba su malam ɗin kenan, ko kuma ya nemi, tunda su malam ba suna sake ba ne, suna tsare ne, a ba da waranti ga su hukumar DSS cewa ana son su kawo malam kotu saboda ana cajin su. To, abin ko kuma dai wani hanyar da shi lauyan gwamnati yake da zai bi. Don haka abin da nake faɗa shine ranar Talata ɗin nan dama ba za a ga su malam a kotu ba saboda ba su karɓi caji ba, kuma sai kotu ta ce ga abin da za a yi a sanadin rashin karɓan cajin nasu. Shine su kuma ta ɓangaren hukumar DSS, da a ce za a ba su warrant a ce su kawo malam kotu a wata rana da za a saka, to da zai zama idan suka yi amfani da wannan warrant din, ma'ana za su kawo malam su ba jihar Kaduna kenan, to da zai zama sun aikata laifi na contempt, raini ga kotu kenan, da kuma take dokar kotu, saboda akwai kotu ta Federal High Court wadda ta ce a su DSS an ba su oda su mika malam a hannun da shi Inspector General na 'yan sanda, sannan a haɗa shi da 'yan sanda su raka shi gida, gidan da aka gina masa. Wannan shine odar kotu. To, da DSS za su karɓi waranti na cewa su kai malam Kaduna State, kuma sai suka yi amfani da wannan, to da zai zama sun yi laifi na take waccan oda ta Federal High Court da aka yi. Don haka to sanin yadda suke dai ba lalle ya zamana in ma an ba da wannan oda din, an ba da wannan waranti din, ta aikata ba. Sai dai ba mu san abin da suke shiryawa ba, tun da dai muna samun bakin su ɗaya da shi ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Kaduna din.
Haka. To barista, ina ganin za mu abin ɗin haka da yake insha Allah akwai tambayoyi da yawa, amma kasantuwar yanayin lokaci din, insha Allah sai dai wani lokaci din insha Allah. Muna fatan wani lokaci din za mu samu mu kira ku, sai kuma mu ji amsoshin da za ku ba da in mun muku wayannan tambayoyi din insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske, barista Haruna Magashi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Fi amanillah.
To, insha Allah.
Ilahi.
Insha Allah. Yawan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Kwararen Darare, wanda kuma alhamdulillah, kamar yadda muka ce, mun saurari jawabi daga Barista Haruna Magashi, wanda lauya ne mai zaman kansa, kuma mun ji dukkanin bayanan da ya mana. To, insha Allah ka muna sa yanzu za mu saurari wato Dr. Sha'aibu Musa, wanda ya kasance shi kuma sakatare ne na kwamitin Free Zakzaki, wanda har yanzu dai muna nan ba mu riga mun same shi ba haka, wanda insha Allah shi ma da zarar mun same shi, to shi ma za mu ji nashi bayanai da insha Allah dangane da tambayoyin da za mu yi masa.
To Allah shiga fata malam, bari mu jiyo gare ku. Na so a ci da an sami Dr. Shu'aibu ne, shi ma ya gama na bayaninsa haka, sai kasance mu kuma sai mu dawo sai mu dora haka.
Haka.
To amma duk da haka, to haka ne insha Allah.
Fata.
Haka ne. To kafin mu same shi ɗin, ɗazun kun fara mana, kuna mana bayani dangane da wato al'amarin shi al'amari na wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Idan muka yi la'akari, Malam Abbas, a taƙaice za mu ga idan muka auna wato naƙadi da shi barista ya yi ko kuma lauya Haruna Magashi ya yi dangane da shi abin da ya shafi waɗannan tuhumomi da suke ma malam. Za mu ga dai duka za mu gina maganganun da bisa abu ɗaya, shine na cewa da wannan magana tashi ta ƙarshe wanda ya rufe kan su jami'an tsaro na DSS.
DSS.
Za mu iya cewa kamar yadda Bahaushe ke amfani da karin magana cewa gaba kura baya sayaki. Haka ya zama musu waɗannan mutane ɗin. Hatta ita gwamnatin jihar Kaduna da kuma gwamnatin tarayya ɗin da suna da kunya, to da ba su aikata wannan ba. Saboda ai idan muka yi la'akari, Malam Abbas, shine cewa ma damar kotu za ta ce a yi kaza a ƙi, sannan wani kuma yanzu kamar yadda muka yi magana a baya cewa yanzu kuma yana son ya shimfiɗa wani san rai shi, kuma wannan san ran nashi yake so yanzu kuma sai an bi. To kaga kuma ƙasa ba za ta zauna lafiya ba.
Ka gani, afuwan ban katse ka ba, kaga abin da dai ake magana kusan abin da ake ta magana lokuta da dama dai, kin rashin bin wannan doka da san rai wanda suka sa a zukatansu.
shine Gaskiya ne.
Haka.
Sannan in ka lura da abubuwa, tuhuma ta rashin kan gado, misali za mu ɗauki kamar abin nan mutumin da ake waɗannan mutane uku da ake tuhuma, kowane yana rayuwa garuruwa daban-daban, duk da yake sun kira su da cewa su shugabanni ne. Kaga wannan ma ɗaya daga cikin kuskuren ko rashin fahimtar su da harka. Ita harka ba shugabanni ke gare ta ba.
Kwarai da gaske.
Jagora ɗaya ke gare mu cikin harka. Da haka ba mu kira cewa su a ce waɗannan matan malam jagora ko shugaba ko Malam Yakubu shugaba ko Malam Sanusi Alƙa shugaba.
Malam Yakubu a ce shugaba
Duk irin waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda su dole sai sun tarsasa mutane sun tafiyar da wannan abun nan ɗin. To dai ita harka dai jagora ɗaya ke gare ta, ko ba ka ba? Sauran kuma duk sunan su almajiran shi. Ba ƙungiya ba ce balle a ce wancan mataimaki ko kuma wancan magatakarda ko wancan ma'aji ko wancan wani abu, ko ba haka ba?
Wancan sakatare,
Don haka ita ba ƙungiya ba ce. Don haka ba za ka iya cewa dukkan su da ma kila cewa suka yi da almajiran shi, amma su ba a kiran su waɗannan abubuwa ɗin da suka kira. Waɗanda ya Allahumma wani abu ne daban, kila su gwamnati ya fi kan masu na wurin ƙoƙarin haddasa wannan abu ɗin.
To, ina tunanin muna tare da Dr. Shaibu.
To bismillah, insha Allah.
To yan masu kallon mu, insha Allah muna tare da Dr. Shaibu, wanda kamar ne nace sakatare ko in ce magatakarda ne na kwamitin Free Zakzaki. Insha Allah za mu ji daga gare shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Dr. Shaibu, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To insha Allah Dr. To Dr. muna da yan wayansu tambayoyi insha Allah kamar yadda aka saba. Da farko Doctor, za mu so mu ji makoma na wato shi wannan fafutuka da ake yi wanda ake kiran shi da Abuja Struggle, kasantuwar ita gwamnati tana ta ƙoƙarin ta dawo da malam koko ta yi ta ɗauko malam ta dawo da shi Kaduna, wanda zai kasance cewa an dawo da shari'a Kaduna kenan. To kasantuwar dama suna tunanin kila ko ka Abuja din an dame su ko ba su jin daɗi, suna tunanin kila za a dawo da wannan fafutuka da ake garin Kaduna kenan a tunaninsu. Shin me za ka ce mana dangane da ita makomar wannan fafutuka da ake ta yi na tsawon lokaci?
To alhamdulillah. Kada ake yi.
Muna jin ka.
Ba wata kai ta ba ne ga Abuja. Tun kafin mu san inda su malam suke, muke fafutuka, kuma mun yi wannan fafutuka har sai da muka gano ga inda malam yake kuma aka sa.
Dr. Shaibu, ko zai yi Ko zai yi kuɗan ɗaga murya haka, kasantuwar muryar taku ta yi ƙasa haka.
Insha Allah ta'ala. Na kuma ce insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan fafutuka ko a ina malam suke. Babu fashi, babu rana da za mu ce mun sassauto mu abu nan. Fafutuka ne da muke yi, kamar yadda na sha faɗi, duka duniya ake yin ta, ba wai ma ta takaita ba ga Najeriya kawai, ana yi Ƙasashe kuma abu guda ne, in ka lura abu guda ne. Idan masu sauraro su tuna, idan muka ce za a yi fafutuka na duk duniya, za ka ga duk ƙasashen duniya duk an tashi da muzaharori da gangamomi da sauransu. Haka kuma shi ma idan muka ce za mu tashi da abun nan na kasa na bai ɗaya, haka shi ma za ka ga an tashi da shi bai ɗaya. Idan muka to yau a Abuja za mu je, haka ma a Abuja za mu je. Duk inda muka so za mu ci gaba da yin fafutukan mu. So wani yunkuri na wai kama a dawo da shari'a nan Kaduna ya kasance cewa an bar Abuja ma ba tasu ba. Duk kullum a ko'ina muna nan insha Allah.
To barista, kamar wato su ƙoƙarin da suke yi
Dr. Shaibu ne.
Afwan, yan masu kallo, ko gafarce ni doctor, a gafarce ni Dr. Shaibu, abin da nake cewa shine yanzu ƙoƙarin da suke yi na su karkatar da wato fafutukar da ake ko su mai da akalar zuwa Kaduna, wato wani abu ne wanda ba zai yiwu ba kenan ko?
Lallai hakika ba zai yiwu ba. Ko sun dawo da su malam ko ina ne suke, mu muna nan ko ina muka so za mu ci gaba da fafutukan mu a inda ya dace, lokacin da ya dace, ta yadda ya dace.
To kana ganin cewa wato wannan fafutukar da ake yi a Abuja ya kasance yana da tasiri kenan, wanda ya kasance abin ya dame su suke so ya kasance sun bar Abuja da shi?
Kwarai da gaske, a wani ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, mun sha faɗa cewa a lokuta da suka nuna wasu abokananmu da suke fafutuka tare da mu kan gaya musu cewa wannan abun ya dame su, suka nuna cewa hakika wannan abun da ake yi a Abuja ya dame su, wannan abun da ake yi a sauran wurare ya dame su. Saboda haka mu kawai sai abun ya kara mana kaimi kan cewa lallai mu ba da himma, insha Allah nasara na nan gaba.
Ok, to Baris Dr. Shaibu, ban sani ba daga ƙarshe duk da lokaci yana tafiya, wane kira za ka yi kasantuwar ana ta yin kiraye-kiraye ganin cewa ita wannan gwamnati ta bi umarnin kotu, babbar kotu da ta yanke hukunci kusan shekara ɗaya da ya wuce kenan, kuma ta ƙi bin wannan umarni ɗin, kuma sai gashi a nan jihar Kaduna su kuma suna neman su kai su malam kotu. Shin wane kira za ka yi ga sauran wato 'yan uwa da ake ta fafutuka a duniya baki ɗaya dangane da irin wannan dasisa ɗin da suke so su kulla?
Kira da zan yi abu guda ne kan cewa muna nan akan bakanmu cewa wannan umarnin kotu ta farko dole a bi ta. Magana ai zancen banza ne su ce za su kawo ma wata ƙara a kan za su tuhumi malam da wata laifi. Saboda me? Saboda tun farko dama da suka samu na su faɗin menene laifin mai malam suke tsare da shi, sun faɗa wa duniya ta hannun ta bakin kotu cewa malam bai aikata laifin komai ba. Haka suka ce malam bai aikata laifin komai ba, haka suka dinga faɗi cewa suka tsare da shi ne don kariyan kansa. To yaushe suka faɗa cewa ya aikata laifi? Wannan zancen banza ne, wannan aikin banza ne, wannan ba za ta yi ba. Abu ne kawai muna nan muna kira da muke ga yan uwa mu dukufa wannan fafutuka babu sassautawa. Bi izinin Allah ta'ala malam za ya zamanto free.
Dr. Shaibu. Dr. Shaibu.
Na'am.
To muna jin ka, da murya ta katse ne, muna jin ka.
Ok, cewa nake yi zancen banza ne.
Na'am, muna jin ka yanzu.
Cewa sun ce okay, now so kiran da zan yi kawai shine uwa a ba da himma, a ba da ƙarfi, mu ci gaba da fafutukar mu har sai mun cimma wannan buri namu nan gaba kaɗan bi izinin lahi cewa malam ya zamanto free bi izinin da ta'ala.
Haka ne, to insha Allah. To Dr. Shaibu, muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allah, kasantuwar dai akwai ƙarancin lokaci ne da ya haka, amma insha Allah Nan gaba akwai sauran wasu tambayoyi wanda insha Allah in mun kira, muna fatan insha Allah su ma za a amsa mana su. Mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Babu matsala.
To insha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. To yan uwa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To shi ma mun ji Dr. Shu'aibu, wanda ya kasance shine magatakarda na wannan fafutuka da ake ta yi na ganin cewa an saki Malam Zakzaki, ma'ana gwamnati ta bi umarnin kotu ta saki Malam Zakzaki kamar yadda kotu ta yi umarni kenan. To insha Allah za mu jiyo ga malamin namu, Malam Mustapha, shi ma mu ji.
Wato magatakarda na kwamiti.
Eh.
Ko ba
Ok, to shikenan, yan uwa ku gafarce ni, magatakarda na kwamiti.
Kwamitin Free Zakzaki.
To Kwamitin Free Zakzaki. Duk da cewa na ce fafutuka, yan uwa na san sun fahimci irin fafutukar da ake yi insha Allah. To bismillah, malam.
Yawa, to Malam Abbas, kamar yadda muke magana, tana lokaci ya koro kuma abu magana da yawa lokaci ɗan kaɗan.
Haka.
Shine cewa wannan su na farko ga hukumar DSS waɗanda suke tsare da malam a hannunsu yanzu, shine cewa gaba kura baya sayaki ne gare su. Na farko za mu buɗe ido kuma mu saurara mu gani, shine cewa da gaske ne sun san abin da ake ce mu kotu ko ba ka ba? Da gaske ne sun san abin da ake ce mu kotu? Wato inda yau alkali ko kotu za ta ba da waranti a kamo malam ko kuma a kawo malam kotu, da gaske ne za su anshi wannan warantin su kamo malam?
To malam, baka ganin cewa
Ka gani ko, Malam Abbas, wannan ya kamata al'umma su buɗe idanunsu, su buɗe zukatansu, su ga me ke faruwa a cikin wannan ƙasai.
Kwarai da gaske.
Idan waɗannan mutanen suka kawo malam daga inda suke tsare da shi, to ya nuna cewa dama ba su da kunya. Sannan kuma wannan maganganun namu sun tabbata na cewa idan ka ji mahukunta a Najeriya ko jami'an tsaro a Najeriya suna maganar doka, to daidai take da ra'ayinsu.
Da ra'ayinsu, ƙwarai.
Amma da dokar ƙasa ta saba ma ra'ayinsu, ba za su yi ba. Na biyu, idan suka ce kuma ba za su kawo malam ba, to sun ƙara raina kotu, da kotun farko da kotu ta biyu.
Kotu ta biyu.
Don haka muna saurare mu ga me za su yi. Sannan kuma ƙalubale ne ga masana shari'a a Najeriya, masu karantar da ita da kuma masu aiwatar da ita. Ƙalubale ne zai zama gare su kan al'amarin da ya shafi Malam Zakzaki a Najeriya.
Kwarai da gaske. Kuma daman kasanto yanzu duniya ta zira ido ne ta ga cewa a ko ina a ga cewa to me za a yi?
Duniya ta zira musu ido a ko ina yanzu ana sauraron a ga Wace irin waina za a toya a wannan ranar Talata din.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Idan muka tafi gaba, Malam Abbas, za mu ga cewa muna da akwai ihtimali na cewa akwai yiwuwar cewa za su ɗauko malam gobe ko jibi su maido shi Kaduna, gidan yari ko kuma wani wuri dai inda suka tanadan kansu na aje shi. Kamar yadda Dr. Aka ishara ga Dr. Shaibu cewa da ne su ɗauke ma mutane hankali dangane da abin da ya shafi motsi na Abuja. Wanda mu kuma abin da muka iya sani shine cewa tasiri da muhimmancin Abuja, waɗannan mutanen ba za su wawaitar da hankalinmu. Dama muzaharori ba Abuja kawai ake yi ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Sai dai ita ta Abuja ta shafi Abuja ce, ita salanta da yadda take daban take. Za mu ga cewa mahimmancin Abuja fiye da sauran garuruwa, Abuja headquarter ce ta birnin tarayya na farko. Na biyu, wuri ne wanda yake ɗauke da manya-manyan dukkan wasu ofisoshin jakadanci na ƙasashen duniya suna nan cikin Abuja.
Suna nan Abuja, haka.
Na uku, za mu ga akwai ƙungiyoyi daban-daban na duniya waɗanda suke da rassansu a Abuja. Na huɗu, za mu ga cewa ita kanta hedkwatar gwamnatin tarayya Abuja ce. Saboda haka duk wani mai faɗi a ji yana nan cikin Abuja. Duk wasu manya-manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya suna nan cikin Abuja. Rundunonin tsaro baki ɗaya suna nan cikin Abuja. Kenan babu inda yake da muhimmanci wurin isar da saƙo na cewa almajiran malam suna nan kuma suna ci gaba da isar da wannan saƙon na sai an sakar musu jagoransu irin Abuja. Wato ina magana kan tasirin da ita wannan Abuja din take da shi, ko kuma dukkan birni na tarayya ko headquarter ƙasa baki ɗaya, kowace ƙasa a duniya za mu ga tana da nata muhimmancin gaske fiye da sauran garuruwa.
Kamar yadda muke magana shine cewa wannan lokacin shine ma ya kamata 'yan uwa su fi nuna ko da kwan ɗauko malam.
Kwarai da gaske.
Mu ɗauka su ɗauko malam su maido shi cikin daren nan yau ko gobe da safe ko jibi. To wannan lokacin ne ya kamata 'yan uwa ma su fi nuna ma su waɗannan marasa hankalin mahukuntan Najeriya ɗin cewa suna nan kuma yanzu suke tare da jagoransu. Wato na cika wannan garin na Abuja wurin ƙoƙarin sauke nauyi wanda ya hau kan ni da kai da ke da ita da sauran waɗanda suke da tunani na abin nan kare haƙƙin ɗan adam da kuma mutunta ɗan adam taka.
Hakan.
Sannan kuma a kira na gaba, idan muka tafi za mu koma zuwa ga su 'yan uwa, Malam Abbas, dangane da abin da ya shafi tsarkake zukata, wanda akwai wasu abubuwa wanda wala Allah kila da mun iya gyara kanmu da zukatanmu, wala Allah kila din da ba a samu irin wannan tsuli din haka ba. Wala Allah abin nan yan uwan su ma suna nasu rawa din dangane da abin da ya shafi tsarkin zuciya. Har kowane lokaci, lokacin da mutane suke cikin yanayi mara daɗi, to lokacin da ya kamata su fi kusanta Allah Subhanahu wa ta'ala, kusanta da ikhlasi da dukkan irin nau'i na kaskantar da kai domin neman kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala, da jin kan junansu da tausaya wa junansu, sannan kuma da iya sawa bakunansu linzami dangane da abin da zai iya jawo musu matsala tsakaninsu da mahalicci Allah Subhanahu wa ta'ala. To da irin waɗannan lokaci, saboda lokaci ne wanda muke ta ƙoƙarin yin addu'a. Shi ko mutumin da yake ta ƙoƙarin yin addu'a yana da gayan muhimmanci ya fahimci abin da yake roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, ina yake tsaye, a ina ya durƙusa, sannan da wane ne yake magana. Ya fahimci wanda yake magana shine Allah Subhanahu wa ta'ala. To lokacin da ka kasance kana kusanta Allah Subhanahu wa ta'ala kuma kana cutawa bayan Allah Subhanahu wa ta'ala lokaci guda, to zai kasance Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai anshi wannan bakunci naka ba. Abin da yake da muhimmanci shine cewa yan uwa su tsarkake zukatansu, su jawo bakunan su linzami, sannan kuma su ƙara fahimtar makiya da maƙiyi da ƙiyayya da ake jefawa a zukatansu, sannan da yaɗa jita-jita da ake saurin kawowa a cikin 'yan uwa. Yana da kyau 'yan uwa su zama masu kaifi gasken gaske a wurin tafiya ta irin waɗannan abubuwa din. Akwai wasu abubuwa da za ga ana saki a cikin duniya, 'yan uwa, dandanan yana zagayawa. Yana da kyau 'yan uwa, komi za ka yi ka iya samu ya kasance kana da dalili mai ƙarfi, ko da ko abin nan kana tunani akwai ƙamshin gaskiya. Yana da kyau taka tsantsan a cikin abubuwa, saboda wannan duniya din Ahsantu, saboda wannan duniya din wani abu ne wanda za ga yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
rayuwa.
To da haka yana da kyau yan uwa mu yi koyi da jagoran mu, wanda shi ba ya amfani da jita-jita ko wani abu makamancin haka. Wannan tarbiyya din ya kamata a riƙa ganin ta ta ɗabbaƙu akan yan uwa sosan gaske. Sannan kamar yadda nake magana shine cewa Allah Subhanahu wata'ala ya dafa ma 'yan uwa a duk inda suke wurin ƙoƙarin gabatar da waɗannan yunƙuri. A farko akwai addu'a wadda tana da muhimmancin gaske, ita ke da rawa mai ƙarfin gaske. Matakin farko addu'o'i a ko ina 'yan uwa suke. Sannan kuma sai abin da ya shafi kan kwalta, wanda kuma shine za mu iya fitowa mu nuna a ɓacin ranmu da zaluncin da azzalumai suke mana a cikin wannan ƙasa dangane da abin da ya shafi taɓa mana jagora, taɓa mana abin da yake ruhinmu ne gaba ɗaya, jininmu ne da tsokar mu, shine Malam Zakzaki. A taɓa mana shi yawa, taɓa mana shi, taɓa shi taɓa kowane irin zuciya ce ta ɗan uwa.
tilo ɗin da muke
Don haka waɗannan mutanen ƙoƙarin ɗauke hankalinmu da suke kan magana Abuja, to Abuja yanzu muka fara, ko da ko sun ɗauke malam daga cikinta, insha Allahul azim za mu ci gaba da tsayuwa Abuja har sai mun ga ƙarshen wannan zaluncin da waɗannan azzalumai ɗin.
To insha Allah. To Allah shiga fata malam, da yake lokacin zuwa hutun namun minti 1 ne kawai haka. Insha Allah za mu tafi, inda wasu ma sai mu ba yan uwa nasa hakin insha Allah.
Insha Allah.
Yawan masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, kamar yadda aka sani, lokacin zuwa hutu din ya karatu, kuma insha Allah mun dawo kuma yan uwa lokaci ne naku wanda za mu saurari irin naku gudunmuwa da kuma wato bayanai da kuma za ku yi dangane da musamman wannan shirin namu na yau insha Allah. Muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Na kaɗan imamu. Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta.